Rahmanir Rahim. Mata na kashi na biyar. A'a, kamar Dr. Ammar ko? Cewar Daddy yana gyara medical glass ɗin da ke idanunsa. Sauke idanunsa ya ƙasa. Dama nan ne gidan Alhaji Ahmad? Ya tambayi kansa. Shafa kansa ya kaɗan ya ce, ni ne. Madalla, shigo mana, ka tsaya daga bakin ƙofa. A ashe ma tare da Mustapha kuke. Ka gani ikon Allah, ka ce ku biyun abokan juna ne. Daddy ya faɗa yana ƙara faɗaɗa murmushinsa. Shi dai Ammar bai ce komai ba, haka ma Mustapha. Ƙarasawa cikin falon suka yi, Zara ta kasa ɗauke idanunta daga kallonsa. Daga ita sai Mustapha ne suka san gaskiyar lamarin. Cikin girmamawa Ammar ya ce, Alhaji, ina kwana? Lafiya lau likita bokan Turai, ya mai jiki kuma? Ammar ya kuma faɗa still kansa ƙasa. Jiki yayi sauƙi hajiyar yara. Wannan shine likitan da muka haɗu a India a lokacin da Hajiyata ba lafiya. Ya taimaka mana sosai at that time. Suna practical ne a asibitin, amma yanzu na san ya zama doctor ko? Ya ƙare maganar yana kallon Ammar. Eh, Ammar ya amsa. To ashe dai kai ɗin ma abokin Mustapha ne. Shiru Ammar yayi, sai yanzu ma yake ganin fuskar Alhajin a fuskar Mustapha. To ku shiga ɗaki mana. Daddy ya kuma faɗa yana kallon Mustapha. Babu yadda Mustapha ya iya, ya kalli Ammar a kufule ya ce, mu je. Sai da Ammar ya gaida Ammi sannan ya bi bayan Mustapha. Suna shiga ɗaki Ammar ya kalli Musti ya ce, don Allah kira ta nan, for Allah's sake, please. Tsaki Mustapha yana wurga masa wani kallo ya ce, baka da hankali, wato ka biyo tare gida ka yi expecting zan kawo maka ita har ɗaki na. Cikin gaguwa Ammar ya ce, please Mustapha, I have no time for all this. Ina buƙatar magana da ita. Akan sofa Mustapha ya zauna alamar ma babu inda zai je. Fita Ammar yayi daga ɗakin. Zara, Zainab da kuma Farida ne kawai a falon. Without any hesitation ya ce, Zara, kawo mana ruwa. Sai da zuciyarta ta buga. Farida ce ta kalli Zainab da ɗan mamaki. To ta yaya ya san Zara? Ita dai duk abokan yayi Musti bata san da wannan ba. Kasa tashi Zara ta yi tana jin kamar ta fashe da kuka. Har yar ƙiba ma ta ga Ammar ɗin yayi. Ina jira daga haka ya koma ɗaki. Kin zauna, tashi mana, kina so yayi Musti yayi miki faɗa ne? He dislike when someone disrespect his friend wallahi. Cewar Zainab kamar ita ce Mustapha. Ammar yana koma ɗaki Mustapha ya taso don ya ɗauka lafiya tafiya yayi. Hai, ina ka je? Tsaki Ammar yayi yana zama akan kujera kafin ya ce, it's none of your business kai. Kai a gidan namu zaka nuna min isa? Are you okay? Banza Ammar yayi da shi. Fatan sa kawai Zara ta shigo. A sanye ta turo ƙofar ɗakin hannunta riƙe da tire. Bata yarda ta ɗago ba, ta ajiye tire ɗin. Kansa ɗauke idanunsa yayi daga gare ta. Sosai ya ga ta rame ta yi duhu. Zara, ya kira sunanta ganin za ta tafi. Kin tsayawa ta yi, da sauri ya riga ta isa bakin ƙofar ya kulle. Yana kallon fuskarta da hawaye ke zuba. Ba ƙaƙƙautawa. I hate those tears of yours, kin sani ko? Bata ce masa komai ba kuma bata daina kukan ba. Mustapha dai na tsaye yana ganin ikon Allah. Zara, dan Allah kalle ni, please stay away from me. Ta faɗa tana wurga masa wani kallo. Good, cewar Mustapha daga can inda yake tsaye. Zara, Ammar ɗinki ne fa. Kin san ba zan taɓa iya hakan ba. My life depend on you. Me ya same ki ne? Na kira an ce min baki da lafiya. Gashi duk kin rame, what wrong? This my personal matter, stop interrupting. Shiru yana kallon ta yadda take magana. Zaka tabbatar tana cikin ciwo. Damtsen sa ya riƙe very slowly yana kallon face ɗinta. Ransa duk ba daɗi ya ce, haushi na kike ji kuma? Ƙwace jikinta ta yi tana nuna shi da yatsa, hawaye na zubowa bisa kuncinta. Ta ce, don't you dare. Kasa ƙarasawa ta yi, she just can. Tana ƙaunar Ammar fiye da tunanin mai karatu. Ba za ta iya masa bala'in da ta shirya ba. Idanuwansa kawai da take yi kaɗai yana iya melting ɗin zuciyarta. Kuka ta fashe da shi tana tsugunnawa a wajen. Mustapha ne ya ƙaraso yana faɗin, dan Allah ka tafi kawai, bata da lafiya, kar ka tayar mata da cuta, ganin ka ba alkhairi ba ne. Kai kuma asuwa, cewar Ammar kamar zai daki Mustapha. Yayinta ko kana da ja akan hakan? Wannan kai ta shafa. Mustapha bai ƙara ce masa komai ba, ya ɗago da Zara yana faɗin, na faɗa miki ki daina wannan kukan, babu abin da kika rasa. Don wannan abun dan kin rasa shi ba komai ba ne. Ko kin aure shi baƙar wuya zaki sha a wajen family ɗinsa saboda ba ƙaunar ki suke ba. Ai ba family na za ta aura ba, ni za ta aura. Kuma insha Allah Zara ta wuce. Goge idanunta tayi tana gyara hannun rigarta. Toilet ɗin Mustapha ta shiga ta wanko fuskarta ta tsane sannan ta fito, babu wanda ta kula a cikin su. Ta fice daga ɗakin. Daga kai ruwa Zara, ko wani aikin aka saka ki? Cewar Zainab tana kallon ta. Eh, wanke ban ɗaki na yi, Zara ta bata amsa. Amma dai yayi Musti bai kyauta ba. Ke da ba lafiya ba komai ai. Farida, na wanke, bari na koma ɗaki. Daga haka ta wuce ɗaki. Kuka ta yi sosai har sai da wani irin ciwon kai ya kama ta sannan ta rarrashi kanta. Saudar ta sha don samun sauƙin ciwon kai. Bayan sallar la'asar tana zaune kan sallaya, da ƙyar ta Iya idar da sallah saboda ciwon kai. Ummi ta shigo tana kallon ta ce, "Tashi ki je, Daddy na kira." Da ƙyar ta amsa mata tana rurrufe idanunta. "Lafiya dai ko?" Zara'u bata iya cewa komai ba. Wani ruwa mai ɗumi ya fara fitowa ta hancinta. Kafin Ummi ta yi yunƙurin komai, Zara'u ta suma. Da hanzari ta ƙarasa tana riƙe ta ce, "Subhanallahi Zara." Shiru, bata ce komai ba. Da ƙarfi ta fara kiran Mustapha. Farida kusan tare da Ammar suka shigo dan ya ƙi tafiya. "Me ya same ta?" Cewar Musti yana ƙarasowa. "Ina mata magana ne, Daddy ya kira ta zo ta karɓi tsarabar ta. Shine fa kawai na ga ruwa na biyo hancinta, dan ba majina bace. Kafin na ci wani abu na ga ta faɗi. Subhanallah, bari mu tafi asibiti," cewar Musti yana gyara hannun rigarsa. Ɗaukar ta yi zuwa mota tare da shi Ammar da kuma Ummi suka tafi. Emergency aka kai ta, cikin ƙanƙanin lokaci aka karɓe ta. "Billahi idan wani abu ya samu Zara za ka yi bayani. Tana samun sauƙi kawai ka zo ka rikita wa 'yar mutane lissafi saboda baka tsoron Allah. Mayaudari kawai," cewar Musti yana harara Ammar kamar wata mace. Ammar bai iya ce masa komai ba, fatansa a ce Zara ba hawan jini gare ta ba. Idan kuwa hakan ta faru ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Zama ya akan kujera yana shafa sajensa har bayan 20 minutes ba su fito ba da Zara ba. Tashi yana ciro lenses ɗinsa ya nufi cikin emergency ward ɗin. Sai da suka duba lenses ɗin sannan suka bar shi ya shiga. Almost done. An saka mata oxygen saboda numfashinta da ya ƙi daidaituwa. She looks so innocent. Ga drip yana ta gudu yana shiga cikin jikinta. Is she okay now? Ya faɗa yana kallon likitan da ke kanta. Eh, za ta iya tashi kowane lokaci, amma gaskiya BP ɗinta ya hau to high risk. Bari in samu relative ɗinta, they have to be very very careful. Irin wannan yana iya saka mutuwar ɓarin jiki ko rashin magana mai kyau. Ka san illolinsa, ba sai na faɗa maka ba tunda kai ma doctor ne. Kasa cewa komai Ammar yayi sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake maimaitawa a zuciyarsa. Fitowa aka yi da Zara din zuwa ɗakin hutu. Mustapha ne ya biya komai sannan ya nufi ward ɗin. Ummi da ke kallon Ammar ta ce, "Dama ka san Zara ne?" Idanu Mustapha ya zura masa yana son jin me zai ce. "Eh, na san ta, she's my girlfriend, kuma ina so na aure ta insha Allah." Shiru tayi tana tuno kalaman Mustapha na ɗazu bayan zuwan sa asibiti. Ta kasa fahimtar komai. Haka nan dai tayi shiru. Yanzu fatanta Allah ya bawa Zara lafiya. Za ta ji koma menene yake faruwa ai. Bayan sallar isha'i suka shigo ward ɗin. Ummi ta kalli Mustapha ta ce, "Ku tafi, dare na yi." "Ok Ummi, sai da safe, Allah ya bata lafiya." Suna fita Mustapha ya kalle shi ce, "Sai ka san inda dare yayi maka." Tsaki Ammar ya ce, "Wai me yake damun ka? Na gaji da jin dirty talk ɗinka, baka gajiya ne?" Shigewa mota ya ba tare da ya kula shi ba. A nan asibitin ya bar Ammar. San Ammar bai zo da niyyar kwana ba, amma kam yanzu babu inda zai je. Hotel ya kama don ya samu ya kwana. Yana rage kayan jikinsa, wayarsa da ya ajiye yanzu ya yi haske. Ya daɗe da silencing wayar. 15 missed call ya gani, zaro ido yana dubawa da sauri. 4 missed call daga Mami, 3 daga Aunty Khadija, 4 daga Umar, 2 daga Hajiya Babba, sai 1 daga private number. To me yasa za a masa wannan kira haka? Zama a gefen gado ya shiga kiran layin Umar. Bugu biyu ya ɗauka yana faɗin, "Ina ka saka wayarka?" "Tana silent ne, ban san ana kira ba shi yasa. Me ya faru ne?" Daga ɗaya ɓangaren Umar ya ce, "Kai ma ka sani, matarka ta faɗa wa Mami tun safe ka fita har yanzu baka dawo ba. Kar ka so ka ga yadda ran Mami ya ɓaci. Da kana kusa na san har duka za ta iya maka. Wallahi Ammar, be very careful. Ka daina barin Mami tana yin fushi haka. Yau ranta ya ɓaci sosai fiye da tunaninka." Ajiyar zuciya Ammar ya sauke yana faɗin, "Insha Allah. Ok, yayi kyau, ka koma gida yanzu please. Duk sun ɗauka na san inda ka tafi." Dariya Ammar ya ce, "Abokin ɓarawo, you are not serious, ni dai ka koma gida yanzu." Umar ya faɗa in a serious tone. "Bana Kano fa, ina Abuja, Zara bata da lafiya. Hawan jini." "What? Abuja and Zara tana da hawan jini?" Cewar Umar cike da mamaki. "Ya kuma ba zan iya tahowa ba gaskiya. Yanzu ma tana asibiti, an yi admitting ɗinta. Allah ya bata lafiya, amma ka kira Mami da." Okay Ammar ya amsa sannan suka yi sallama. Layin Mami ya shiga kira, kamar jira take ta ɗauka, tana faɗin, "Ammar, ka guji ɓacin raina akan Bilkisu wallahi. Ina ka je tun safe saboda rashin hankali ka bar ta a gida ita kaɗai?" Calm down Mami. Shiru ta yi bata amsa ba. "Ki yi haƙuri, ina call ne, kin san ban da long holiday." "Ƙarya kake, idan aure kai ana ba da sati ɗaya don ubanka. Ni za ka yi wa ƙarya? Ina ka je ka faɗa min kafin na saɓa maka wallahi. Tun safe banda kuka babu abin da yarinya take. Za ka zubar min da kima a idanun ƙanwata." "Mami, please calm down. Ina call a wani private hospital ne kuma na samu alƙawarin zan kwana. Kin san ni bana miki ƙarya, me yasa zan fara yanzu?" Shiru ta yi na ɗan daƙiƙa sannan ta ce, "Ka tabbata?" "I'm 100% sure Mami, insha Allah gobe da rana ko da yamma zan shigo." Okay da kaka ta katse wayar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya shiga toilet. Washe gari da safe ƙarfe 9 asibiti ta yi masa. Dan ma ya tsaya an kawo masa kayan da ya yi ordering. A zaune ya tarar da Mustapha da kuma 'yan matan da Ya gani jiya a gidansu Mustapha. Zara ba ta kan gadonta. "Ina kwana?" cewar Zainab tana kallon sa. "Lafiya lau," Ammar ya amsa fuska a saki. Ita ma Farida gaida shi ta yi. Na tau, cewar Mustapha. Na tattu dai, Ammar ya faɗa yana yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerar robar da ke ɗakin. "Akwai strong bond da ke tsakanina da ita, kai kuma fa?" Mustapha ya ƙara faɗa amma bai kalli direction ɗin da Ammar yake ba. "Nawa bond ɗin ya fi naka ƙarfi," shi ma Ammar ya faɗa without looking at him. Zainab da Farida sai dai kallon su suke. Ummi ce ta fito daga bathroom riƙe da Zara. Akan gado Zara ta zauna, Ummi ta gyara mata rigar jikinta. Gaida Ummi yayi, ta amsa ba yabo babu fallasa dan Mustapha ya sanar da ita komai tun safe da ya zo. Ni ko na ce Mustapha a canja hali munafanfan. Zainab, haɗa mata shayi, cewar Ummi tana kallon ta. Da to ta amsa. Farida ta kalli Zara ta ce, "Sannu Zara." "Yauwa," ta amsa a sanyi. "Ya jikin?" Ta jiyo murya Ammar, kasa amsawa ta yi, ta ji wani abu ya tokare mata a wuya. "Ga shayin," cewar Zainab tana miƙa wa Ummi. Karɓa Ummi sai ta miƙa wa Zahra'u. Karɓa ta yi ta fara sha a hankali. Tasowa Ammar ya zuwa gaban gadon ta ya ce, "Ya jikin?" "Kamar yadda kake gani ai she's feeling better," cewar Mustapha yana tasowa shi ma. "Zara," ya kira sa ba tare da ya kula Mustapha ba. "Na ji sauƙi," ta faɗa ba shiri dan she's uncomfortable, ga kuma Ummi a wajen. Good drugs ɗinta da ke kan drawer ya ɓallo mata. Tana gama shan shayin ya mika mata, karɓa ta yi ta sha tana kallon hannunsa. "Allah ya baki lafiya, dan Allah ya kiyaye abin da zai dinga saki tunani, dan Allah, not for me, for the sake of our future kids, please." Zaro ido Zara ta yi tana kallon sa. Ummi kuwa sakin baki ta tana kallon sa. "Zan koma Kano, dan Allah Zara, take care of yourself dan Allah." Shiru ta yi tana ji kamar ƙasa ta tsage ta shige dan kunyar da Ammar ke bata. Kallon sai mayar ga Ummi ya ce, "Allah ya bata lafiya." Kasa amsa Ummi ta yi. Zuwa yanzu Farida ta hasaso abin da ta hasaso, washe shine Ammar ɗin da yake ta kira shekaran jiya. Tabbas saurayinta ne. Kafin azahar aka yi discharging ɗinta bayan likita ya bata advice sosai. A ɗaki ta kwanta tana jin jikinta duk ba daɗi. Bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar isha'i tana zaune a ɗaki tana shan fruit ɗin da Daddy ya kawo mata, wayar ta fara ruri. Babu mai kiranta sai Ammar, hakan yasa ta yi banza da wayar. Sau uku tana ringing bata ɗauka ba. Daga ƙarshe ta yi silencing ɗin wayar. Ummi ce ta shigo ɗakin nata tana zama gefen katifarta. Ta ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi." "Yauwa, haka ake so ai. Ina so ki cire magana Ammar a ranki, kin ji ko? Baki da mijin da ya wuce Mustapha. Shi na zaɓa miki kuma daidai da ke. Kin san dai ba zan cuci Zainab da Farida ba. Haka ke ma ba zan cuce ki ba. Ke na zaɓa wa Mustapha a matsayin mata, kuma ke ma shi na zaɓa miki a matsayin miji, kin je ji ko? Batun wani abu wai shi Ammar ki watsar da shi a gefe tunda yayi aure. Dama can yaudarar ki yake, ya gudu ya cuce ki ya bar ki da baƙin tabo, ko ba komai yayi sanadiyar kamuwarki da hawan jini. Allah ya isa tsakaninki da shi. Kuma daga yau zan canja miki layi, yanzu ma ciro min layin da ke cikin wayarki. Na faɗa miki maganar ne don kin san ke da Ammar har abada. Ko shi abban Mustapha bai san da zancen nan ba, ballantana kuma Mustapha. Kina yin graduation ɗinki za a muku aure. Kar ma ki ba wani damar shigowa rayuwarki, including Ammar. Sannan Daddy ya ce za a kafa miki kayan gado da na kallo gobe, su Farida za su taimaka miki su kai miki kayan ki ɗakin su kafin a haɗa komai, har fenti za a miki insha Allah." Yadda kai kawai Zara ta yi, komai ya tsaya mata banda maganar Ummi, babu abin da ke yi mata yawo. Wayar ta Ummi ta ɗauko ta cire layin ciki ta karya shi a gaban ta tana faɗin, "Ya fi ai haka, kuma kar na ƙara ganin ki cikin damuwa." Da kyau ta amsa, hawaye na turowa a idanuwanta. Knocking ɗin ƙofar aka yi. "Shigo," Ummi ta faɗa. Mustapha ne ya shigo hannunsa riƙe da plate. "Ashe kina ciki Ummi." "Eh, ya aka yi?" Dan sosa kai yana mika mata plate ɗin hannunsa. Ya ce, "Dama kaza na siyo Zara." "To ba ta mana." Ƙarasa shigowa yana ajiyewa Zara plate ɗin. Kazar ya juya mata a plate. Sai tururi take da ƙamshi take. "Na santa da son kwaɗayi," ya faɗa yana murmushi. Murmushi Ummi tayi tana tashi tsaye ta ce, "To tashi mu tafi." "Okay," ya faɗa yana miƙewa. Sai da safe suka yi mata sannan suka fita suna janyo mata ɗakin. Akan katifar ta kwanta tana fashewa da kuka, zuciyarta na zafi. Bayan Ammar ya iso Kano, gidansu ya fara nufa. A zaune ya tarar da Mami, Bilki, Maryam da kuma Fatima a falo suna kallo. Ƙarasawa bakinsa ɗauke da sallama. Maryam ce ta amsa sallamar, zama yayi akan kujera. Cikin ladabi ya ce, "Mami, ina yini?" "Lafiya lau," Mami ta amsa without second look. Shafa kansa yayi kaɗan yana ɗan murmushi. Kallon sa ya mayar kan Maryam ya ce, "Yau ba makaranta ne?" "Fatima sun gama ne ko ai. Ni kuma yau da gudawa na tashi shi yasa." Taɓa baki yayi kaɗan yana gyara zamansa. Mami ce ta dinga zungurin Bilkisu da ke kallo. Da ido ta yi mata magana. A hankali Bilkisu ta tashi ta nufi kicin. Ta dan jima kafin ta fito riƙe da babban tire. A gabansa ta ajiye tana faɗin, "Sannu da zuwa." "Uhum," ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. "In zuba abincin?" ta ƙara faɗa looking at As his cute face. Kaɗan ya faɗa shortly. Kaɗan ta zuba tana ajiye masa. Wajen zaman ta koma ta ci gaba da kallo. Bayan sallar magariba, Anti Sadiya da Bilkisu ne a ɗakin Mami. Ko minti 20 Anti Sadiya bata yi da zuwa gidan ba. Kallon Bilkisu take sosai, fuska haɗe ta ce, "Are you serious? Duk abin da na faɗa miki kin yi kuwa?" A hankali take da kanta alamar tabbatarwa. "Turaren da na siya 150K aka baki, kina nufin baki yi aiki ba?" A sanye Bilkisu ta ce, "Umma, na yi amfani fa da komai yadda kika ce, har turaren. Ya dai ce baya so in ƙara sawa, kuma yau ma sai da na turara shi a jikina. Na shafarwa ma duk na shafa." Ajiyar zuciya Anti Sadiya ta sauke tana kallon ta da kyau ta ce, "Ke baki iya kissa ba ne Bilki? Komai sai an koya miki? Kar ki yadda ki bashi wata ƙofar tunanin wata mace. Da zarar an yi sau ɗaya to zance ya ƙare, dan ba zai ma iya haƙuri ba. Duk wannan girman kan da yake ji da shi, jiji da kai zai sauka wallahi." Ita dai Bilkisu bata ce komai ba. "Tashi ki bi shi ku tafi. Yaya ta ce bayan magariba za ku wuce." Da to ta amsa tana tashi ta fito daga ɗakin. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za
Ko kana Saudiya ko kina Saudiya ko kina Najeriya dai, duk dai ni dai kam tun da na muku alƙawarin giveaway, insha Allahu Rabbi a cikin ku zan zaƙulo masu yin giveaway, masu comment za a basu. Sannan kuma sharing, in kuna yin sharing shi ma ina ganin waɗanda suke yawan sharing ɗinku, insha Allahu a cikin ku kuma zan zaɓo, zan zaƙulo domin a baku. Mutane fiye da mutane 100 ko mutane 200 ana jin littafi amma babu comment, babu likes mai kyau, gaskiya akwai matsala. Na gode. Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin littafin Matana. To, kar in abin nan ɗinku da surutu dai, kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan kada ku manta ku ringa sharing ɗin shi zuwa group ɗinku ta WhatsApp da Facebook. Sannan akan comment akan giveaway ɗinmu, ban na mantawa, giveaway ɗinmu muka kai wannan littafin muka kai shi 10. To a cikin ku zan zaɓi waɗannan da zan ba wa giveaway ɗin datan, ko da kana Najeriya ko da kina Saudiya. Dai namban dai da ka san na Saudiya ne.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.